Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Malam Triumph ya ɗebo ruwan dafa kansa. Yanzu haka matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fara aika zazzafan raddi tare da martani zuwa ga Malam Triumph Kano a sakamakon wasu maganganu da yake nema sai ya liƙa wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya haƙiƙa, inda yake ƙoƙarin tabbatarwa da duniya cewa lallai fa 'yan haƙiƙan nan lallai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, saboda haƙiƙa dama asalinta Tijjaniya ce. Amma insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin zaratan matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a ji irin zazzafan martanin da aka mayar masa tare da nuna masa cewa fa haƙiƙa tana gidansu, gidan Wahabiyya Salafiyya Izala.
Littattafan malamanku. Kuma ana maganan haƙiƙa, Ibn Taymiyyah ya zo kamun Shehu Tijjani. Ibn Taymiyyah shine farkon dan haƙiƙa da shi da almajiransa. In ana maganar haƙiƙanci komai Allah, Ibn Taymiyyah da ya ce hawadisa la awwala laha, fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah. In ana maganar dan haƙiƙa, Ibn Taymiyyah ba an haife shi bayan hijirar manzo da shekara 650 ko da 70 aka haifa Ibn Taymiyyah. Shehu Tijjani ko bayan hijirar manzo da shekara 1150. To haƙiƙa ta fara tun a cikin su Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah da su da almajiransa su ne farkon ƴan haƙiƙa. Matsalan ku Lawal Tarar ba ku karanta littafin malamin ku, amma bari tabbatar maka da haƙiƙa cikin littafin nan. Kuma littafin nan an yi littafin nan kamun Shehu Tijjani da kusan shekara 400 ko 500, kuma almajiran Ibn Taymiyyah ne. Saboda kana maganan haƙiƙa, Lawal Triumph ga ta nan a cikin littafin ku. Matsalan kai baka karatu ne. Wallahi ba ƴan Tijjaniya ba ne aka fara samun haƙiƙa a wurin su, haƙiƙa an fara samun ta a wurin Ibn Taymiyyah da almajiran Ibn Taymiyyah. Amma bari tabbatar muku duniya ku gani, kai ma Lawal Triumph a baka karatu ku gani. Bari samu ku maganar shi ku ji.
Da shi. Yayin uwa, abu na uku cikin miyagun aƙidu da kuma miyagun addinai, kamar yadda ake faɗa da al'adu wanda mutane suka ƙaƙaba wa kansu ko ake ƙoƙarin a ƙaƙaba musu, shine abin da ake kira a yau da haƙiƙa ko faida, wanda muke gani muke ji a kafafen sadarwa ana ta tallansu. Aƙidar haƙiƙa ko faida, asali ɗariƙar Tijjaniya ita ce tafi yin fice da wannan suna. Da ka ce haƙiƙa, daga Tijjaniya take, da ka ce faida, daga Tijjaniya take. Amma fa hakan ba yana nufin kawai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne 'yan haƙiƙa ba, ko kawai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne 'yan faida ba. Domin al'asma'u la tu'allal, ba sunan ake kallo ba, aikin ake kallo. Menene haƙiƙanci? Menene faidanci? To dukkanin ɗariƙun sufaye suna da shi.
Ƴan uwa, kun je daga bakin shi. An yi maganan haƙiƙa, ba wani abu ne wanda aka samo shi daga wurin ƴan Tijjaniya kawai ba. Ma'ana a haƙiƙa wani abu ne wanda yake ana samun shi daga kowace irin jama'a. To wanda suka fara tabbatar da haƙiƙa da tabbaka haƙiƙa su ne almajiran Ibn Taymiyyah. Gashi ko barin tabbatar a cikin littafin Tarayum, idan abin da na karanta ba cikin littafin kuke ka zo ka ƙaryata. Gashi Abdulhadi ya rubuta ya ce wa ayanta mawjudan ta'ala sifatu Ibn Taymiyyah kaga Allah. Ibn Taymiyyah da almajiransa sun ce annabi bai kai matsayin da zai ga Allah ba. Ibn Abbas ya ce ra'ahu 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 ra'ahu, annabi ya ga Allah, annabi ya ga Allah, annabi ya ga Allah. Amma Ibn Taymiyyah ya ce annabi bai kai matsayin da zai ga Allah ba. Duk almajiran Ibn Taymiyyah sun ce annabi bai kai matsayin da zai ga Allah ba. To gashi sun rubuta da kansa a cikin littafin nan wa ayanta mawjudan. Ibn Taymiyyah kaga saman mai ta'ala sifatu, wanda siffofinsa suka ɗaukaka shine Allah. Wa shahata mahbuban, sannan kaga abin so shine Annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira. To idan dai har haƙiƙa ce, ga ta nan a cikin littafin ku, kuma wannan littafin an rubuta shi kamun zuwa Shehu Tijjani da kusan shekara 700 ko 500 ko 600. Gashi in ana maganan haƙiƙa. Haƙiƙa ya ƙare ga Ibn Taymiyyah da almajiran Ibn Taymiyyah Lawal Triumph. Ka duba ka gani ba, hadisin manzon Allah ne ya hana mata zuwa makabarta su bugawa, amma saboda Ibn Taymiyyah dan haƙiƙa ne, da mata aka yi shi makabarta. Gashi kuka rubuta da hannunku. Hadisin Ummu Adiya, hadisin cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Umma ɗaya ta ce nuhina an ittiba'il janaiz, mu mata an hana mu mu bi gawa zuwa makabarta, amma gashi kun rubuta da hannunku. Ka tabbatar da Ibn Taymiyyah dan hakika ne, almajiran Ibn Taymiyyah yan hakika ne, su ne farkon yan hakika, yan komai Allah, su ne farkon mazinata, su ne farkon mashayan giya, su ne mafarkon. Da haka ne ma Ibn Taymiyyah ya kin aure. Ya ta bibiyan matan mutane, shi sa sanda zai mutu hadda mata aka yi cincirundo, yan dadiransa da yake bi tare da su aka yi cincirindo wurin kai shi makabarta, duk da manzon Allah ya hana. Bari in karanta a cikin littafin ku gani, gashi nan. Sannan kuma a cikin littafin nan suka bashi aljanna. Karajta min as-sijni allazi kana dayyikan ila dari fawzin fi riyadi fasfi riyadin fasihati. Karajta min as-sijni, Ibn Taymiyyah ka fito daga cikin kurkuku, allazi kana dayyikan, wanda ya zama mai kurci, ila dari fawzin, zuwa gidan dacewa, ma'ana gidan aljanna. Waye ce muku Ibn Taymiyyah dan aljanna ne? Fi riyadin, a cikin dausayi, fasihatin, mai faɗi. Wa qannilta min maulaka ma kunta rajiyan wa ashhadaka al ma'ana bi ainin qarirati. Laqad nilta, haqiqa ka samu, min maulaka, daga Allahnka, man kunta rajiyan, ma kunta rajiyan, abin da kake ƙauna. Wa ashhadaka al ma'ana, Allah ya nuna maka kansa, ya nuna maka ma'ana, bi aini qariratin, da idanu na tabbaci, ma'ana Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Aka ci gaba da tafiya a cikin wannan ainihin littafi. Humilta ala na'ashi, an ɗauke ka akan makara, allazi kana tahtahu, wanda a ƙarƙashin makaran ma'ina ulufan, akwai mutane dubunnai, fi buka'in, cikin kuka, wadajjaci, da ɗaga murya. Bayan hadisin manzo Allah ya hana anniyahatu, kukan nishi. Duk musulmin da ya mutu annabi ya hana mai kukan nishi, amma gashi Ibnu Taymiyyah annabi ya hana. Gashi laysa minna man ladama kududa wa shaqqal juyuba wa da abida wal jahiliya. Innal mayyita la yu'azzabu bi buka'il hayy, matacce ana mai ainihin azaba da kukan wanda yake raye. To almajiran Ibnu Taymiyyah annabi ya hana in mutum ya mutu a mai kuka, gashi kuka suka yi suke te, gashi sun rubuta da hannunsu. Sannan wa amman nisa'ul mu'minatu, amma mata mu'minai, fa innahunna karajna, su sun fito hayara a ɗemauce, faujatan, jama'a ba da faujati, bayan jama'a. Hakan nan suka ɗau makaran Ibn Taymiyyah. Mashau tata na ashihi rijalun wa nisa'un sa'ayan alal aqdami, sun tafi a ƙarƙashin makaran Ibn Taymiyyah, mata da maza suna tafiya akan diddigi suka raka Ibn Taymiyyah makabarta. Ku duba ku gani, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba ma haka ba, liswawu tashqiqul juyubi wa inna ma shiqqul juyubi alaihi mimma yulzamu ko yalzimu. Annabi ya hana duk wanda ya mutu saboda bakin ciki ka mara fuskanka ko ka yaga aljihunka, amma da yake Ibn Taymiyyah da almajiransa yan hakika ne, suka ce mun yi watsi da hadisin manzon Allah sai mun yi. Sai gashi a cikin littafin liswawu tashqiqul juyubi, ga wani Ibn Taymiyyah dan ya mutu a yaga aljihu ko a yaga kaya ko a mara fuska bai dace ba. Wa inna ma shiqqul juyub, amma yaga aljihu alaihi ga Ibn Taymiyyah mimma yalzimu, wajibi ne ayi, kuma haka suka yi. Bayan annabi ya ce laisa minna man ladama kududa wa shaqqal juyuba wa da abida Awal jahiliya, baya tare da mu wanda bala'i ya afka mai ya kama marin kansa ko ya kama yaga kayansa ko ya da awa irin da awan jahilai. To amma Ibnu Taymiyyah da ya mutu sai da aka yi mai. To saboda haka ana magana yan haƙiƙa Lawal Triumph, asalin haƙiƙa Ibnu Taymiyyah da almajiran Ibnu Taymiyyah su suka hassala haƙiƙa. Daman yan haƙiƙa ne a cikin haƙiƙanci. Shi sai Ibnu Taymiyyah ya mutu a goro, bai taɓa aure ba saboda ɗan haƙiƙa ne. Ya tara littattafai na banza na zagin annabi da iyalan gidan annabi. Ina littafin Abubakar, ina littafin Sayyidina Umaru, ina littafin Sayyidina Usman, ina littafin Sayyidina Ali? Ba wai yawan littafi shine sunna ba. Ka rubu kai aure ma ya fi ka kana wallafe wallafe. Aure ya fi zama sunnan annabi. Annabi ya ce annikahu sunnati, bai ce alkitabatu sunnati ko at-ta'alibu sunnati. Annabi bai faɗa cewa ta'alibi sunnata ba ne, a'a, sai ce annikahu sunnati. Amma Ibnu Taymiyyah har ya mutu bai aure ba, ana ma zargin yana luwaɗi. Shi yasa waɗannan mataye daduro da ya mutu tare da su suka fito suna kuka a kai shi makabarta, duk da manzon Allah ya hana mata ba su je su gawa zuwa makabarta. Amma Ibnu Taymiyyah gashi, bari in ƙara tabbatar muku, amma bari in ƙara sa muku ku ji wannan, ku ci gaba da.
Ba zan tsawaita harshe akan magana dangane da wannan ba, amma abin da na saba faɗa shi zan maimaita a matsayin ƙalubale don mi wa kanmu adalci. Mu yan izala ne, mu Ahlus sunna ne, mu wahabiyya ne, mu muke adireshin kanmu da kanmu, kuma ayyukanmu suke tabbatar mana da haka. Muna da Manya-manyan malamai da muka yadda da su daga sahabbai har izuwa tabi'ai har atba'u tabi'ina har kawo yau. Sakamakon addini na gaskiya da suka tsaye a kai, dogaro da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman nan sun yi rubuce-rubuce. Ko shakka babu ana jin da yawa daga cikin malaman nan sunayensu daga bakin mu suke.
Abin da ya ce su ‘yan izala ne, su wahabiya ne. To wahabiyanci daman addini ne na yahudanci. Mai gidan kuma ga baki ɗaya cewa yayi sanda ya riƙe ka haka, ya ce asaya hazihi khairun min Muhammadin. Sandan nan ta tafi annabi Muhammad alkhairi. Yanzu ai gashi jama'a da yawa sun gane, jama'a da yawa sun fito sun gane cewa maƙiyan annabi ne ku wahabiyawa. Ku ne masu kai iyayen annabi wuta. Jama'a da yawa sun gana wahabiyawa maƙiyan annabi. Abdul Wahab shine jagoran ku, shine shehun ku, shine wanda kasir gumin maƙiyin manzon Allah da ya ja hannunku ya koya muku iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zancen maganan ahlus sunna, Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan kuna cewa ku ne ahlus sunna. Bayan sunna ta yi gabas ku kun yamma. Ahlul bid'i dai wal hawa, yan bid'a da san zuciya. Saboda haka in barin ƙara tabbatar muku da maganan Triumph cewa yan Tijjaniya su aka san su da haƙiƙanci, to ga wannan haƙiƙancin da aka samu tun kamun zuwan Shehu Tijjani shekara kusan 700. Gashi barin tabbatar muku a cikin littafin su suka rubuta da hannunsu. Dan Allah, in ba dan haƙiƙa ba wane ne zai sha ruwan gawa? Ruwan gawa mutum ya mutu, ya mutu, ruwan da aka yi mai wanka mata da maza suka haɗu suka sha ruwan gawan Ibn Taymiyyah. In ba haƙiƙanci ba me wannan? Gashi su suka rubuta da hannunsu. Sannan kuma in ba haƙiƙa ba waye wani babban malami ka gani zai mutu, amma mafi yawancin wanda suka zo kan makaran shi mata ne. Sai Ibn Taymiyyah gashi da kansu suka rubuta a cikin littafin su, gashi al-uqudud durriya, gashi al-uqudud durriya, gashi suka ce wahadara nisa'un kasirun, da Ibn Taymiyyah ya mutu mata da yawa da yawa da yawa suka zo, mata da yawa. Wa shariba jama'atul ma'a, wasu jama'a daga cikin matan da mazan suka sha ruwa allazi min guslihi, ruwan wankan da aka mai allazi fadala min guslihi, ruwan da ya rage wanda aka wanke shi na mai wanka da yawa daga cikin mata suka sha. Waqtasama jama'atun baqiyata sidri allazi gusila bihi, ragowar magariyar da ta rage da aka zuba a ciki aka raba a tsakaninsu, wannan ta ansa wannan ya ansa, haka suka kama suna cinyewa suka sha. In ba haƙiƙanci ba wa zai sha ruwan gawa in ba dan haƙiƙa ba? To ga haƙiƙanci a cikin littafin ku, ga haƙiƙanci ruwan Ibn Taymiyyah da ya mutu ruwan gawan ma sha akai, kuma makarar da mata da maza suka riƙe makaran Ibn Taymiyyah, wa hum mila ala nashi laitatan mashautatan na ashihi rijalun wa nisa'un sa'ayan alal aqdami, sun tafi a ƙarƙashin makaransa, maza da mata suna tafiya akan digadigan su suka kai Ibn Taymiyyah makabarta. Saboda haka Lawal Triumph, in ana maganan haƙiƙanci, haƙiƙa ya ƙare a cikin me? A cikin littafin ku wallahi alazim. Ibn Taymiyyah shine farkon dan haƙiƙa. Saboda haka ƴan uwa kar ku damu da maganar irin su Triumph, in sun zo suna shirme littattafan su ma ba sa karantawa. Haƙiƙa tana nan tun zamanin Ibn Taymiyyah, tun kamun zamanin Ibn Taymiyyah har zuwa yau, kuma haƙiƙa tana nan a cikin Wahabiyawa. Haƙiƙa tana nan, marasa jin tsoron Allah suna nan a cikin Wahabiyawa, masu ci da addini suna nan a cikin Wahabiyawa, masu rena manzon Allah suna nan a cikin Wahabiyawa, masu rena Ahlul Baiti suna nan a cikin Wahabiyawa, masu mugayen ayyuka alfasha suna nan a cikin Wahabiyawa. Wanda ana magana haƙiƙanci, ai ku ne tatattun ƴan haƙiƙa, tatattun ƴan haƙiƙa. Saboda haka wannan saƙona ne zuwa gare ka na farko Lawal Triumph, na biyu yana nan zuwa insha Allahu rabbi game da maganar haƙiƙa. Za mu tabbatar maka da haƙiƙa cikin littattafan ku kamar yadda yanzu muka tabbatar. Ku sai da ku yi ta karantawa a baki. In ana magana haƙiƙanci, yanzu ka tambaye malamin ka Musa Sadu Sunna, ai a gidanmu ya taso, a gidanmu ya karatu, ya taɓa ganin wani abu na haƙiƙa a gidanmu? A Kano ɗin ka je gidan, ba ka ce ka yi karatun askari a cikin gidan malaman sufaye ba, kaga ana haƙiƙa wannan gidan? Na manta shehun da ka faɗa. Sannan ka je gidan shehu Atiku Sanka, yanzu haka za ga ana haƙiƙa a Kano. Ka je gidan Malam Tijjani na 'yan mota, ana haƙiƙa. Shehun Malam Tijjani Zangon Bare Bari, ana haƙiƙa. Sheikh Mudi Salga, ana haƙiƙa. Ka je gidan manya-manyan shehunnan Kano, gidan Shehu Atiku Sanka, ka je ka duba ana haƙiƙa.
Yan haƙiƙan mu daman daga cikin ku suke zuwa, ku ne kuke koya musu su zo su cikin mu wai dan su bata mu. Kuma har gobe yanzu haka yau ɗin nan daga jiya zuwa yau an samu sabon bawahabi ya dawo ɗariƙa. An samu sabon bawahabi ya ce ya bar tafiyar wahabiyya, ya gane masu zagin annabi ne, ya dawo ɗariƙa. Saboda haka mun gode ma Allah. Ni ɗin nan mai ɓarota ba zan irga maka adadin mutanen da na ba ɗariƙa social media ba. Ba na fitowa in bayyana haka ne saboda dan Allah nake yi. Ɗaruruwan mutane bari irga maka adadin mutanen su shiga addinin musulunci a hannunmu ba. Saboda haka ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairi la in kana wan fasala. Saboda haka sako na farko ne, na biyu na nan biyu.
Zazzafan raddin ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan, da ya yi aika zuwa ga Malam Lawan Triumph a game da maganganun da ya fito ya yi game da 'yan haƙiƙa, inda yake ƙoƙarin sai ya tabbatarwa da duniya cewa 'yan haƙiƙan nan dama 'yan Tijjaniya ce, haƙiƙa dama asalinta daga Tijjaniya ta fito, haka Tijjaniya take da sauransu. An ji irin martanin da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya mayar, ya nuna masa cewa lallai haƙiƙa ma tana gidan Wahabiya, Salafiya, Izala. Hasali ma 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna zargin cewa wayan 'yan Izala ne suke turo 'yan haƙiƙan nan cikin 'yan Tijjaniya don su ɓata Tijjaniya. To Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.